To abinda waɗannan hadisai suke karantarwa shine daga cikin laduba na qada'ul haja da shine wannan babi ke karantar da mu, shine mutum ya kula da yadda ake haɗa tsakanin al'ada da shari'a. Akwai abubuwa a cikin al'adunmu waɗanda suke da kyau, suke nuna karama da daraja ta ɗan adam, kuma ba su saba wa shari'a ba. Akwai waɗansu abubuwa a cikin al'adunmu waɗanda suka saba da shari'a. Da shari'a da al'ada suna tafiya tare, kuma dukkansu suna da hujja a shari'ar musulunci idan an samu ita al'adar bata saba ma shari'a ba, amma bata saba wa nassi ba. Amma idan aka samu nassi, to nassi shine kan gaba kafin al'ada. Don haka idan nassi ya ci karo da al'ada, nassin za a ɗauka a bar al'adar. An fahimci wannan muƙaddima? Akwai waɗansu al'adu a wurin Larabawa waɗanda su a wurinsu ba matsala ba ne. Akwai waɗansu al'adu a wurinmu waɗanda mu a wurinmu ba matsala ba ne, amma ana iya samun cin karo tsakaninmu da Larabawa. Su a wurinsu ba matsala ba ne, mu a wurinmu matsala ne. Ko su a wurinsu matsala ne, mu kuma a wurinmu ba matsala ba ne. Mu da muka ɗan yi yawon duniya mun ga irin wannan da yawa. Lokacin da nake makaranta ina Madina, ina tuna wani bawan Allah ɗan ƙasar Iraki da ya taɓa ɓata rai da ni, muka tashi za mu yi faɗa saboda na masa haka. Yanzu mu a wurinmu me haka? Shi kuma ya dawo ne, na ga ya yi shiga ya burge ni, sai na masa haka, sai ya ɓata rai. Ya ce, Mansur ta subbuni, kana zagi na? Kafin in yi masa bayani ya gane, shi ya ɗauka na san al'adar su cewa haka zagi ne. Yanzu don Allah a cikin ku akwai wanda in na masa haka zai ce na zage shi? To ina tabbatar muku kafin mu gama makaranta sai da wata rana shi kuma ya zage ni, shi bai san ya zage ni ba saboda ya mun haka. Su kuma a wurin su haka kaman yi maka haka ne. Kuna gane bambancin al'ada? Sannan irin wannan misalan suna da yawa, suna da yawa. Akwai lokacin da ina zaune a gaban malamin da na yi karatun Alƙur'ani a wurinsa, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abi Rawash hafizahullah. Na ajiye Ƙur'ani yana hannuna ka, sai na ajiye a ƙasa, sai na miƙe ƙafafuna, sai sauri ya daki ƙafata, ya ce wannan kafirci ne, ka miƙa ka nuna tafin sawunka wa Alƙur'ani kafirci ne. So da su a wurinsu tafin sawu ƙarshen in za ka zagi mutum ka wulaƙanta shi shine kuna zaune ka juya tafin kafar ka ya gani, to ka gama zaginsa kenan. In kai haka wa Ƙur'ani ka sani me kai? To shi da yake ya san ban sani ba, shi yasa yadda ke ne ya ce naɗa kafar ka kana kafirci. Ina fata kuna fahimtar bambancin al'ada. Yana daga cikin bambancin al'ada da za ka ga mu yanzu a wurinmu, kana zaune da kai da mutum da yake da kima ko daraja a wurinka, ka yi tusa a gabansa? Amma da yawa daga cikin ƙasashe na musulmi su a wurinsu ba komi ba ne mutum ya gyara ya karkata ya yi tusa, kuma mutane suna jinsa, sai a ce lafiya kenan. In mutum ya ji warin bai ishe, in mutum ya ji warin bai masa ba, ya tashi ya fita, in an yi ya dawo. Wannan duk yana cikin bambancin mai al'ada. Yanzu su a wurinsu don kai wannan ba wani maganar zubar da mutunci. A al'adar su fa nace, ban ci a addini ba. Shi yasa zaka samu abubuwa da yawa inda ake samun ci karo tsakanin al'adu irin namu. Yana daga cikin abun da muka saba yanzu, idan akwai ni da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Afirka muna zaune tare, sai ga wani Balarabe ko Bature ko ɗan Asia muna cin abinci tare. An saba a makaranta ana haɗuwa, tun da duka makaranta ce international, kowa akwai. Idan ana cin abinci mu a wurinmu, in ka ci ka ce kai wannan miya kaza kaza, ka fara kawo labarin abin da ya faru shekara 8 da suka wuce, me suna wannan abun? Su kuma a wurinsu ba su san wani abu shi santi ba.
Ba su san shi ba kwata-kwata. Shi yasa in kaga mutum yana cin abinci, yana zance, yana shirme, shi kuma ka masa dariya, sai ce me abin dariya? Shi zai ganka me kuma? Kana so ka masa bayanin santi, ta ya za ka yi kai bayani ya gane ma bai san shi ba. Ina fata muna fahimta. To wannan duka na yi wannan mukaddima ne don mu fahimci wannan karatun. Akwai abu da yawa da mutane suka zurfafa saboda su a al'adarsu sun ɗauka mummunan abu ne, amma a wurin wasu al'adarsu ba komi ba ne. Shi yasa kar ka hukunta wasu da al'adarka. Kun ji wannan mukaddima? To ku ajiye ta, bari mu ci gaba da karatu. Waɗannan hadisai guda huɗu, guda biyu daga cikinsu, da hadisin na Aisha da hadisin Abdullahi bin Umar, sun kore cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitsari a tsaye ba. Ɗaya ya ce kar ka yi, cewa Annabi ne ya ce. Ɗaya kuma na Aisha ta ce a aikinsa ne, bai taɓa fitsari a tsaye ba tun da aka fara saukar masa da wahayi. A wata riwayar ta ce duk wanda ya ce maka manzan Allah ya yi fitsari a tsaye ya maka ƙarya. Nana Aisha ta yi gaskiya, Allah ya ƙara yarda gare ta. Riwayar Huzaifa da riwayar Al-Mughira ibn Shu'ba suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Ina fata ana fahimta. Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne sai ya samu bola sai ya yi fitsari a tsaye. Waɗannan hadisai guda biyu duka gaskiya ne. Maganar na Aisha gaskiya ne don ya inganta. Maganar Huzaifa gaskiya ce don ta inganta. Abin da ya rage a wurin malamai shine su in an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi ƙoƙari ne, ba za su ƙaryata shi shi ba, ba kuma za su ƙaryata waɗanda suka faɗa ba, li'annahum rijalun thiqat. Don waɗanda suka rawaito hadisin nan sun fi mu gaskiya kuma sun fi kwakwalwar mu ma gaskiya. Don haka wannan kwakwalwar da ka ji tana baka caji, kai ne ya kamata ka daidaita ta don ta haɗa su, amma ba wai ta raba ba. Don haka ba za ka ɗauki ɗaya ne ka bar ɗaya ba. Kana ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya, to ka bar maganar wani, ka ƙaryata kenan. Shi yasa ba batun ƙaryatawa a ciki. Malamai duk abin da suka yi ta ƙoƙari shine ya za a yi jam'i tsakanin hadisin da ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya fitsari a tsaye da hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan shine abin da za mu karanta a yanzu. Kuna bi na? To amma kafin nan ku sani hadisin Mughira ibn Shu'ba, wato na batun cewa ita wannan malamai sun ce wannan bata inganta ba, sun ce riwaya ce shadda kuma akwai nakara a ciki. Shi yasa Imamu Ahmad ma ya ce tana da illa saboda cewa da yayi, wato Imamu Ahmad da ya ce a riwayar da ka ji a nan wanda ya ce maka daga Asim da Hammad su biyun daga Abu Wa'il daga Mugira, ba haka ba ne riwayar take. Asalin isnadin ya kamata ya zama kamar yadda Imamu Ahmad ya ce ne, shine wato Mansur da Al'amash ne su ne suka rawaito daga Abu Wa'il, ba Hammad da Asim ba. Don haka tun da ka ji wannan bambancin sai aka ajiye riwayar saboda akwai shuzuz a ciki. An fahimta ko? Nakara ce a cikin isnadin kenan. Hadisin da ka ji kuma na Abdullahi bin Umar cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce, an gane ko? Kar la tabul qa'iman, kar kai fitsari a tsaye. Shi kuma wannan malamai sun ce hadisin bai inganta ba, munkar ne, saboda ya saba da abin da ya inganta na riwaya daga Abdullahi ibn Umar. An ga Abdullahi Ibn Umar yana fitsari a tsaye, sannan kuma sai aka ji an ce wai ya ce Annabi ya ce kar a yi fitsari a tsaye. Ta yaya zai ce Annabi ya ce kuma shi ya saba? Sahabbai kuma muna da kyakkyawan yadda da su, yadda Allah ya yarda su cewa ba sa saba abin da suka ruwaito. In kaga kuskuren ba daga su ba ne, wani ne a cikin riwaya ya kuskure, sai aka gano wani ne ya canza maganar, sai ya ce ga abin da Abdullahi bin Umar ya ce, alhali ba a ji Abdullahi bin Umar ya ce haka ba. Ina fata mun fahimta. Don haka yanzu da wannan da wannan duka mun ajiye su a gefe. Waɗanda suka rage mana su ne da na Aisha da na Huzaifa. Waɗannan duka biyu.